Bismillahir Rahmanir Rahim. Kullalliya kashi na 7. Ko da yaran Hajiya Karama suka kyalla ido suka ga su Rumana a cikin gidansu, suka ga kuma yadda Alhaji mahaifin Rukayya ɗin ke ƙaunar jikokin shi, wani kuma haushi ne ya turnuƙe su. Domin ko yanzu Alhaji ya ba Rumana KitKat ta fito tana ci ne. Ahmad ne ya fisge KitKat ɗin tare da kuma ɗauke Rumana da wani irin gigitaccen mari. Tunda ba gidan ubanki bane, ba za ki sha wannan chocolate ɗin ba. Cewar Ahmad yana mai kuma tura sauran chocolate ɗin a cikin bakin shi. Fashewa ta da kuka, "Ka bani abuna," Rumana ta faɗa tare da kuma riƙo hannun Ahmad ɗin. Da ƙarfi ya tura Rumana ta faɗi ƙasa, kanta ya buga har jini ya fara fita. Fashewa ta da wani irin kuka, jiya irin azabar da ta ziyarci goshinta. Ahmad kuwa hannun Rumana ɗin ya sa ƙafa ya taka ya murza. Ranar da duk kika sake sanya wannan shanyayyen hannun naki mai kama da na aljanu kika taɓa ni, sai na karairaya shi. Ihun Rumana shi ya fito jama'ar gidan gabaki ɗaya. Ganin yadda Ahmad ɗin ke murza hannun Rumana, Hajiya Babba saurin janye Rumana cike da kuma mamakin rashin imani irin na Ahmad ta yi. Yanzu Ahmad, ya kamata kai ma ƙaramar yarinya irin wannan mugun bugun, tamkar kana yi da sa'arka? Hajiya Babba ta ƙarashe magana cike da takaicin wannan al'amari. Ita ta ja ni ai, ni kuma duk gidan nan babu uban da zai taɓa ni ba tare da na ƙaddamar mashi ba. Ni kake faɗa ma haka Ahmad? Yau abun ma ya kai mu ga ka baki buɗe, ka buɗe baki ka zage ni, ni da na yi jika da kai Ahmad. Hajiya Babba ta ƙarasa magana ne cikin ƙunar zuci. Kada fa ki ɗaura mana jikar, kada ki ɗora mana jikar tsaba kaji su biyo mu. Ni fa ba ni so ana kuma shiga faɗan yara. Ku kuka san kuma abin da ya haɗa su, kawai za ku fito ku nemi yi ma yaro taron dangi. Ai Amadu, kai Amadu, wuce mu je, an doke ta ɗan, a yi duk abin da za a yi. Hajiya Karama ce ta ja Ahmad ɗin suka shige ɗaki. Da haƙuri da kau da kai irin na Hajiya Babba, yau Hajiya Karama ta kai ta bango. Dole ne Alhaji ya shiga wannan maganar. Ko da Alhaji ya dawo ya ga goshin Rumana ya yi kumburi, tambayar Hajiya ya yi abin da ya faru. Kaf ta kwashe abin da ya faru ta bashi labari. Ƙololuwan ɓacin rai a ranar mahaifin Rukayya ya shiga. Bayan ya wanke Hajiya Karama tas, Ahmad ya samu ya zane tare da yi mashi kashedi akan Rumana ɗin. Wannan abu ya matuƙar ƙona zuciya Hajiya Karama. Tsanar kaf a halin Hajiya Babba ya ƙara dasuwa a cikin zuciyarta. Rumana kuwa tunda aka shafa mata magani wani nannauyan bacci ya awon gaba da ita. Ko da dare yayi za su ci abinci, tashin duniya an yi ma Rumana ɗan amma bata motsa ba har aka gaji aka ƙyale ta. Mahaifiyar Rukayya ce ta shiga damuwar wannan al'amari. Zuciyar ta fara ayyana mata anya Rumana tana da cikakkiyar lafiya kuwa. A haka suka gama kowa nufi makwancin shi. Ihu da kururuwa Hajiya Karama ne suka tayar da mutanen gidan da sanyin safiya. A guje kowa ya riƙa fitowa domin a tunaninsu 'yan fashi ne suka yi ma gidan diran mikiya. A birkice suka fara tambaya Hajiya Karama abin da ke faruwa. Alhaji Ahmad ya ɓace, yanzu na shiga ɗakin shi na ga bai nan. Na bincika gidan kaf amma kuma ban gan shi ba. Mun shiga uku, Ahmad ya ɓata. Su Inna Yalwa ne ido ne ya raina fata ganin yadda aka jefa su cikin wannan kwando. Wayyo Auwalu, Auwalu kana ina ne? Ka zo ka cece mu, za a sabauta mu. Mun shiga ukun mu. Inna Ladiyo ce ta karasa magana cike da tashin hankali. Ladiyo, duhu nike gani, ko dai na makance ne? Wayyo idanuna, jama'a ku kawo mana ɗauki mana. Maganar Inna Yalwa ce ta makale sakamakon wasu tagwayen marurruka da aka fara sauke su da shi. In banda ihun su babu abin da ke tashi a cikin gidan. Turo ƙofar da Auwalu zai yi yasa duk wani abu da ke faruwa tsayawa yayi cak. A gigice su Inna Yalwa suka miƙe za su fice daga ɗakin. Inna, lafiyar ku? Ina za ku kuke ƙoƙarin ficewa, zannuwa kuma a hannu, daga ku sai buje fa? Auwalu ya faɗa ne yana mai tarbe hanyar domin kuma hana su fita. Auwalu, dan girman uwarka da kuma ubanka, ka bani kuɗin mota in ɗauki hanyar Zazzau. Kai ko babu kuɗin mota ma sai na tafi a ƙafata Auwalu, ka bani hanya na ce maka, cewar Inna Yalwa. Ke ta kuɗin mota ma kike yi, ni yau ko a ƙafa ne ko ta ke ko ta ma katanga ne sai na sa tsani na fita daga gidan nan. Inna Ladiyo ta faɗa. Me ke faruwa haka da zafi haka duk za ku tafi ku bar ni? Dan Allah ku sanar da ni abin da ke faruwa. Ba su yarda suka zauna ba, ta nan tsaye dai suka zayyana wa Auwalu kaf abin da ya faru. Al'ajabi da mamaki wannan abu shi ya hana Auwalu furta ko da kalma ɗaya ce, domin yanzu abin da ya fi jan hankalin shi shine ya hana su Inna Yalwa barin gidan nan. Da ƙyar da jibin goshi suka yarda za su zauna, amma kuma bisa sharaɗin zai yi aure, domin sun gaji da zaman cikin gidan nan ana neman rayuwarsu.
Rana hatta Aslamiyya Auwalu suka ba, domin sun lura kamar in suna tare da Aslamiyya wani abin ke ƙara faruwa. Bayan mako 2 da faruwa al'amarin, Auwalu ya ɗauki Aslamiyya suka je shopping. Kayayyakin yara ya siyo ma Aslamiyya ɗin masu matuƙar kyau tare da kayayyakin wasa. Har zai fito ya ji Aslamiyya ɗin ta yi tsuwa alama ta hango wani abu. Juyin duniya ya yi domin su fita, amma ta ƙiya, cike da kuma mamaki a Aslamiyya ɗin. Wata mata ce ta lura da abin da ke faruwa, "Bawan Allah, miƙo ta magani, ƙila wani abu take so." Duk da dai bai san matar ba, amma kuma sai miƙa mata ita. Wasan duniya matar tema Aslamiyya, amma ta ƙi yin dariya. Ƙaddara da kuma tsautsayi ne sa matar ta kai hannunta setin bakin Aslamiyya ɗin. Carab Aslamiyya ta jefa hannun cikin baki tare da kuma gatsawa matar cizo. Ihun da matar ta saki ne ya sanadiyar ragowar ma'aikatan gurin cike da kuma tashin hankali. Ganin yadda jinjira ta yi cizo, kuma duk da babu haƙora a bakinta, amma ta fasa wa matar na hannu, jini kuma sai tsiyaya yake yi. Tsoro ne ya kama mutanen gurin cike da al'ajabin wannan al'amari. Auwalu kuwa ya ruɗe, ya ma rasa shin me zai yi, asibiti aka zai wuce da matar? Kama ta yi dai kawai tunanin shi ya bashi kawai su wuce asibiti. Auwalu ya fara tsorata da wannan al'amari, anya kuwa Aslamiyya mutum ce, ko dai kawai akasi ne ake samu waɗannan abubuwan na faruwa? Wata zuciya ce ta yi mai saurin bashi shawarar ya kau da wannan tunanin, diyar shi ce lafiyayya. Ko da ya dawo gida ma na ya tarar da ƙanwar shi ta zo, suna zanta akan auren da suke so Auwalu ɗin yayi. Inda ni za ku amince akwai wata in za ku amince akwai wata wadda na yaba da halayenta, jawara ce mai hankali, cewar Zainabu ƙanwar Auwalu ɗin. Ɗa da uwa sai Allah, haka kuma Zainabu ta tsara mahaifiyar tasa har ta ma amince za ta tura Auwalu ɗin ya je ya ganta. Asalamiya ce ta shigo ɗakin tana wasa. Kallonta Zainabu ta, "Ja'ira, kun bi kun maƙale mana ɗan uwa ko? To dole ne ya aure. In ta kama ma can gurin dangin uwarki za a miƙa ki." Zainabu ta ƙarasa magana zuci a magana cikin zuci. Juyowa Asalamiya ce tare da kallon Zainabu kamar wadda ta ji abin da ta faɗa ɗin. Dariya ta sakar ma Zainabu. Da yamma mijin Zainabu ɗin ya zo ya ɗauke ta. Jim kaɗan kuma bayan tafiyar tasu, wayar Auwalu ta hau ruri. Lambar mijin Zainabu ya gani. Picking ya tare da kara ta a kunnen shi. Abin da aka sanar da shi ne ya sanya shi sakin wayar cike da zallan tashin hankali, ya hau ne maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auwalu, me ke faruwa ne? Na ji ka kana ta sallallami. Auwalu, ka sanar da ni don Allah, me ya faru da Zainabu ne?" Inna Ladiyo ta ƙarasa magana cike da kuma tashin hankali. "Zainabu sun yi haɗari har ta samu karaya a ƙafa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auwalu, zaman me to muke yi? Ka ɗauke ni mana mu je mu ga halin da Zainabin take ciki. Duk da duhun dare ne da ya fara, haka Auwalin ya kwashe su suka nufi asibiti da aka kwantar da Zainabu. Lokacin da suka isa har an yi ma Zainabu aiki ma. Inna Ladiyo da Inna Yalwa su ne 'yan zaman jiyar Zainabu. A nan ne kuma Auwalu ya tozali da matar da ake burin aura mashi. Babu yabo dai babu fallasa, haka Auwalu ya amshi Luba domin ya san babu matar da zai so tamkar Aisha shi. Luba irin matan nan ne masu masifar son abin duniya, domin shi ne ma sanadin barin gidan mijinta. Luba bata da haƙuri, ga rashin mutunci, babu wanda ya isa ya hana ta abu. Yanzu ma lambo ne ta yi domin kuma tana so ta shigo gidan Auwalan. Kusan kullum sai Luba ta zo gidan Zainab ganin Zainabu tana wannan rawar kafa haka. Sai kuma wani fi'ili da kuma ta ɓullo da shi shine siyo ma Aslamiya kayayyakin ƙwalama tana bata. Da farko Inna Yalwa tsoro ta ji, ko an bata ba za ta yarda ta bata ba. Da dai ta ga Luba na ta rawar kafa ne gurin kyautata musu, sai ta haƙura, bata ƙara hana Aslamiya cin duk wani abu da za ta kawo mata ba. Luba ko tun farko da ta ƙyalla ido ta ga ɗiyar da Aisha ta bari, ta ji duk duniya ita fa ba ta yi mata ba. Bata ƙaunarta ko alama kuwa. Yanzu ma wannan rawar kafan da take yi don a ga tana son ta ne kafin ta shigo gidan kowa ya gane wace ce Luba. Kamar yadda yau ma Auwal ɗin ne zai mayar da Luba gida. Su uku ne suka shiga motar tare da Aslamiya da ke hannun Luba. Tafiya suke suna fira jefi jefi ne shan mata Auwal Luba ta tare da zuba hannunta cikin jikarta domin aiwatar da aikin da bokanta ya umarce ta da shi. Sai dai me kuma, wayan babu laya, babu dalilinta. Cike da mamaki ta sake bincika jakar, amma bata ga layar ba. Dago Aslamiya ta duba ko ta faɗo saman ta ne. Ji kake tas. Aslamiya ce ta ɗauke Luba da wani irin mari. A birkice Auwalu ya taka birki cike da mamakin abin da Aslamiya ta aikata.
Domin lokacin watanta 7 har tafiya ma tana iya yi, ta iya. Subhanallahi, don Allah Luba ki yi haƙuri, yarinya ce, ke baki san ba a dukan manya ba, wannan fa antinki ce. Awal ya ƙarasa maganar yana mai kallon Aslamiya. Wannan ba antina ba ce, matar kamar an ɗora muciya zani, sunanta ba zai wuce Luba ba. Aslamiya ta faɗa cikin siririyar murya irin ta yara. Ba Luba kaɗai ba, hatta Auwalu sai da hantar cikin shi ta kaɗa. Yaushe Aslamiya ta fara magana suka hau tambayar kawunan su. Auwalu bai sake rikicewa da lamarin yarinyar ba, labarin yarinyar shi ba, sai da ya ga kuma tana wasa da wata 'yar ƙaramar laya. Da sauri ya amshe ta tare da yin a'uziya. Ina Aslamiya ta samu laya? Luba kuwa ba ƙaramin mamaki ce ba ganin layar da take nema ce a hannun Aslamiya. A gaban idon ta Auwalu ya jefar da layar, babu hali ta ce ta ce. A haka har suka ƙarasa gida ya sauke ta, shi kuma ya dawo asibiti. Ko da ya sanar da su inda maganar da Aslamiya ta yi, ba su yi mamaki ba, domin su ba tun yau take magana a gabansu ba. Awal fa ya shiga damuwa, domin ya za a ce yarinya 'yar kimanin watanni 7 tana tafiya, ga kuma magana raɗau-raɗau a bakinta. Makon su 2 aka sallami Zainabu ɗin, kai tsaye gidan mijinta suka wuce da ita, domin jiki ya yi kyau yadda ake so. Ba a ɗauki lokaci mai tsayi ba kuma maganar auren Auwalu da Luba ta tashi. Kasancewar jawara ce, sati 2 aka sa bikin. Inna Luwa ita ta kira mutan Zazzau ta sanar da su. Ta ɓangaren Luba kuwa ba ta gidan malam ba ta gidan boka, domin alƙawali ne ta ɗauka sai ta raba Auwalu da kowa nashi, ta mallake dukiyar shi, hatta san da Auwalu ke nuna mata yanzu duk aikin ta ne ya fara ci. Auwalu ko gyaran gida ya sa aka fara ta kowane ɓangare domin shirin taryar amarya. Tsadaddan lefe ne Auwalu ya yi ma Luba. A daren ranar da za a kai lefen suka tarar ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Wani al'amari ya kaɗa su Inna Yalwa, domin ko alama ba su ji wani ƙauri da zai nuna wai gobara ta tashi ba. Babu yanda Auwalu ya iya, sai dai kuɗi ya ba Luba ta sayi abin da take buƙata. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar gida Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne kuma aka ɗaura auren Auwalu da Luba, wanda kuma ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki ma da mahaifan Aisha. Bayan ɗaura aure ne babu yanda Alhaji Salmani bai yi da Inna Yalwa ba akan ta zo su wuce Zazzau, amma ta kafe kan cewar ita fa ba za ta tafi ba, ta bar ƙawarta kuma aminiyarta, wato Inna Ladiyo. Suna ji suna gani, ba don ran siyaso ba, suka tafi suka bar Inna Yalwa a gidan Auwalu. Aslamiya ko tun bayan ɗaura auren mahaifin nata take wani irin bacci. Shigowa da amarya da aka yi ne yasa ta buɗe ido tare da tashi zaune tana rarraba idanu. Kafin siyalwa sa ankara, tuni Aslamiya ta shige ɗakin amarya. Ƙawayen Luba marasa tarbiyya sai faman ihu suke suna ma amarya shigantaka. Shigowa Aslamiya ce ta sanya hankalin su dawowa a kanta. Wow, Luba, ina kika samu ɗiyar Larabawa? Ƙawar Luba ce ta tambaya. Ɗiyar matatta ce. Uban me ya shigo da ita kuma cikin ɗaki na? Luba ta ƙarasa magana a fusace. Wai kuna nufin ɗiyar kishiyarki ce wadda ta sheƙa? Ita ce ta shigo ɗakin nan? Jama'a, ku rufe mana ƙofa mu zana ja'ira. Kafin su yunƙura kuwa tuni ƙofar ta rufe kanta da ƙarfi tare kuma da ɗaukewa wutar ɗakin. Turƙa shi. To bari mu koma mu ji, shin an gano Ahmad? Wasa wasa kaf gidan an bincike, amma kuma babu Ahmad. Nan fa mutane suka fantsama, da kuma sanyin safiya aka shiga neman shi, amma ko mai kama da shi ma ba a samu ba, wanda kuma wanda ya gan shi ba. Alhaji da kanshi ne ya sanar da jami'an tsaro abin da ke faruwa. Hajiya Karama kuwa duk da ta fita hayyacinta, babu banda kuka, babu abin da take faman yi. Duk ƙoƙarin Hajiya Babba gurin ganin ta kwantar ma da Hajiya Karama hankali, amma abin ya ci tura, domin sam Hajiya Karama ba ta san wani abu ba da ake kira wai da tauhidi. Bare kuma a sa ran wai za ta yi imani da kaddara mara kyau. Tun safe ake abu ɗaya har maraice yayi. Kiran gaugawa ne aka yi ma Alhaji domin an samu gawar wani yaro da aka yi hangen an rataye shi jikin wata bishiya. Ya isa gurin ya tabbatar tabbas ɗan shi ne Ahmad ne aka kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya kashe masa Ahmad? Me Ahmad ya yi da har ya fuskanci wannan hukunci? Ganin bai da kuma inda za mu zai samu waɗannan amsoshin ne yasa aka ɗauki gawar tare da nufar gida da ita. Kallo ɗaya Hajiya Ƙarama ta gawar ɗanta, ta kuma kurma ihu tare da yanke jiki ta faɗi. Ba iyalan gidan su Ruƙayya kaɗai ba, hatta jama'ar wannan unguwa sun shiga tashin hankali mara misali, tunda suke al'amari irin wannan bai taɓa faruwa ba.
Sai ana gab da fita da gawar Ahmad Hajiya Karama ce ta farka. Nan fa al'amari ya sha bamban, domin riƙe gawar ɗanta ta yi tana faɗar babu inda za a je mata da ɗa, ita ɗanta bai mutu ba. Ba ƙaramin tausayi ta ba mutane ba, domin ko tun da take ɗanta bai taɓa mutuwa ba. Ganin za ta ɓata komai ne yasa aka rirriƙe ta tare da ficiya da gawar Ahmad ɗin, inda kuma za ta fahimci ilimin addini bai ratsa Hajiya Ƙaramar ba, domin kuwa ihu ta rinƙa yi tana birgima tamkar wata taɓaɓɓiya. Wa'azin duniya an mata, amma kuma a banza, domin bata fasa abin da take yi ba. Haka kuma aka yi kwana 3 ruwa kaɗai ke shiga cikin cikinta, duk ta bi ta fita hayyacinta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.